Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ta'aziyar Mahmud na Danko, halin da ɗansa yake ciki. An saka wa miji da matarsa mai ciki guba sun ci sun mutu ba a sani ba. Allah da ikonsa, kamar yadda tun jiya kuka sani, dan Mahmudin Danko da hatsarin ya ritsa da shi yana raye. Sai 'yan raunuka da ba za a rasa ba, amma yana ci gaba da karɓar magani, yana kuma ƙara samun lafiya, kamar yadda wasu daga abokan mamacin suka je har asibitin suka duba shi.
Wannan wancan waye?
Kaga Muhammadu?
Ka sani.
Maduwa ne?
Aziya cewa Aziya cewa yaya Musbahu ka sauke ni ƙasa.
Maduwa ne? Ka san Maduwa? To bari zai ciwo ba za ka warke, za ka tashi.
Rimo. Rimo, ka sani.
Shiru, shiru, za ka tashi, shiru. Kwanta. Yi haƙuri. Shiru, ina nan ban da
Ya haƙuri, mama ma ta warga.
Ina
Kurjewa ne nan gurin, ba ciwo bane ba, sai irin ɗigo-ɗigon jinin su ne ina ga a cikinsa da ya
Ka sani. Ka sani. Wane ne? Ha? Wane ne? Wane ne? Ha?
Ana ta ci gaba da alhini da wallafa bidiyoyi masu taɓa zuciya na mamacin, musamman kasancewarsa mai son barkwanci da wasa da dariya, inda Adam A. Zango ma ya yi bidiyo na ta'aziyya ga iyalan mamacin gami da nema masa gafarar Ubangiji.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa da abokanan arziki. Ina son yi amfani da wannan daman domin in miƙa saƙon ta'aziyyata ga yan uwan Mahmud Danko, abokanansa, makusantansa, yaransa da dukkanin ma dai danginsa baki ɗaya. Wanda ya fi mu ƙaunar Mahmud ya ɗauke shi. Babu abin da za mu iya yi da ya wuce addu'a gare shi. Don haka Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa ya tashi ranar tashin alkiyama a tutar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka na yi rashin masoyi ba na wasa ba. Mahmud mutumin kirki ne. Na tabbatar da mutanen da suka yi mu'amala da shi sun san cewa mutumin kirki ne. Mutum ne da yake zuwa wuri kafin ya bar guri kowa ya zama abokin shi saboda raha da ban dariya, ban da kyautatawa ma da yake yi. Duk gurin da Mahmud ya zo ya zauna ba mai kashe kuɗinsa a gurin, sai dai Mahmud ya kashe nashi. Mahmud mutumin kirki ne. Wallahi, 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 na shaida. Mutumin kirki ne. Da haka ina miƙa muku ta'aziyya, musamman mahaifiyarsa da Hajiya Rima. Hajiya Rima, ke ma kin yi rashi, na sani. Sai dai mu haɗu baki ɗaya, ki ta masa addu'a. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Kuma muna neman barin addu'an masoya baki ɗaya zuwa ga Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ku taya mu da addu'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin wa kullu sa'atin. Allah, dan darajar Annabi Muhammad, Allah ka ƙara wa ƙasar mu lafiya.
Allah ka ba wa Nijar zaman lafiya, Allah ka kare Nijar, Allah ka ɗaukaka Nijar. Allah duk wanda ya ba mu saƙo mu faɗa wa annabi, Allah ka fi mu sanin kowa da kowa. Allah ka biya kowa buƙatun shi dan darajar raudar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Baka san ka mutu.
Mutuwa da lima ya mutu ban ga ba ya dawo.
Dan Allah.
Allah.
Ya kuma A'a, to menene?
Bari da Allah.
A'a, aka ce Allah ji kanka.
Kai.
Bari.
Menene?
Bari hoto ne kake Yo kuma kana.
Ba hoto ba ne da Allah. To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi ma Allah ya rahamshe shi. Allah ya ba abin da ya bari albarka. Da safen nan ina ta samun kiran waya daga 'yan uwa da abokan arziki. Ana tambaya na ɗan uwana. Tabbas ya rasu. Allah ya ji shi. Allah ya gafarta.
Hello na danko, Hamisu Breaker kake ma waya. Lafiya dai, ka san halin zaman duniya. Na ji an ce sunanka ya shige duniya. Na ji daɗi, ni ma a nan ina lafiya.
Hamisu Breaker na wa ɗaukaka daɗi Allah. Haƙuri ya cin magaci yanzu dai babu kasa. Na karanta a hadisan Mustafa manzon Allah. Inna Allah ma'as sabirin, haka ne na gane.
Na gaya ma dama mai haƙuri shi yake amsa kira. Nasara na nan ga mutum da ya jira tarar zakara. Nasara ta ba mu akala na yi zaton damun makara. Wai ashe da rabon mu gani kuma yanzu gobe muke ɗamara. Kokon makon Allahu buhayi kullum muka tara.
Allah dai ƙara mana tsawon rai. Jiya ma aka ce na mutu.
Haba. An ce ka mutu?
Allah ya ce aka na mutu.
Gashi kuwa kana shan power ɗinka. Baba Rima ba Baba Rimomo. Ga fa daraktan shi ɗan lukuti.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi.
Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A nan kuma wani abin tashin hankali ne ya faru a garin Abuja, inda wasu ma'aurata aka wayi gari ba a ji ɗuriyarsu ba. Mijin bai je aiki ba har kwana 2, sai daga bisani aka je gidan aka tara a rufe, aka ɓalla ƙofa, aka tarar da su sun ci abinci mai guba, sun mutu, sun ma fara kumbura. Ga sauran abincin nan da suka ci sun yi aman jini har suka amsa kira ba mataimaki. Kamar yadda labari ya zo, marigayen ba su fi shekara 1 da aure ba, wanda matar ta sama na ɗauke da tsohon ciki a jikinta, wanda ko da likitoci suka yi scanning ana sa ran 'yan biyu ne a cikinta. Duka sun amsa kira sanadin wannan guba da suka ci. Kawai yanzu dai ba a samu wani labari na wanda ke da alhakin wannan ɗanyen aiki ba, sai dai muna fata Allah ya toni asirin kowaye, su kuma Allah ya yi musu rahama, ya ba wa 'yan uwansa haƙurin jure rashin su. Cikin yanayi na alhini, 'yar uwan marigayin ta wallafa bidiyo cikin takaici tana addu'ar rahama ga ɗan uwan nata, game da fatan tonuwa asirin wanda ya musu wannan yankan ƙauna, jim kaɗan bayan rasuwar mahaifinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, muna miƙa godiya a gare ku dukkanin wanda suka yi comment, suka yi mana addu'a. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya amsa mana. Duk wanda ya tura saƙo na gani, amma abin da yawa ba zai yi in bi ku ɗaya bayan ɗaya ba, amma dukkaninku duka na ga saƙonku, muna kuma godiya. Allah kuma ya amsa. Allah ya jaddada rahama a gare su. Allah ya gafarta musu. Allah ya sa can ta fiye musu nan. Mu kuma Allah ya ba mu haƙurin jure rashin su. Ba shakka an mana mutuwa mai girgiza zuciya, an mana mutuwa mai tada hankali wanda ba za mu taɓa mantawa ba a rayuwarmu. Allah ya ba mu haƙurin jure rashin Usaini da matarsa. An ba su guba, sun ci, sun mutu da tsohon ciki a jikinta. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Shi kuma wanda ya Ubangiji Allah ya tona masa asiri, Allah ya tona masa asiri, Allah ya hana shi zaman lafiya, Allah ya saka musu, ya saka mana baki ɗaya bala'in da ya jefa mu a ciki. Me saka guba, me kake nema a rayuwarka? Me kake nema a rayuwarka? Me suka tsare maka? Me kake so ka yi wanda suka hana ka ka yi, da sai ka kashe su za ka yi? In kai haƙuri lokacin su ya yi, in kai haƙuri mutuwa za su yi, sai kai gaggawa. Ubangiji Allah ya musu sakayya, Allah ya saka musu. Kai mara imani, kai mara imani wanda ka ba su guba suka ci, kai mara imani. Insha Allah sun yi shahada, da yardar Allah sun yi shahada, kai kuma ka yi hasara, ka yi hasara duniya da lahira. Ka zo a banza kuma za ka koma a wofi. Ka yi hasara. Ba mu san Husaini ya mutu ba, shi da matarsa, sai jiya. Husaini sun rasu tun ranar Alhamis da daddare. Ba mu sani ba. Mun ga shekaran jiya bai je ofis ba, an kira wayarsa a kashe. An kira wayarsa bai ɗauka ba. Aka ce a je a duba gidan jiya. Aka je gidan a rufe. Aka ɓalle ƙofa. Aka shiga aka same su a wannan halin shi da matarsa. Ga su kwance a kan gado. Sun mutu, sun yi aman jini ta hanci ta baki. Allah kaɗai ya san irin wahalar da suka sha kafin su koma gare shi. Sun yi murƙusu su babu mataimaki. Ga abincin da suka ci a gefe. Abincin da aka sa maguba yana gefensu. Sun ci sun rage. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har sun kumbura, sun kumbura, sun kumbura. Sun kumbura, sun fara wari, sun yi kore. Allah ya isa, Allah ya isa. Allah ka bi mana haƙƙin yadda da ƙaddara, mun yi tawakkali. Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Kai kwa mai saka guba, ka shiga uku, ka shiga uku. Na tausaya maka.
Me kake nema a rayuwarka? Me kake nema a rayuwarka? Me suka tsare maka? Fatima da tsohon ciki, da tsohon ciki. A yanda ma likitoci suka ce yara biyu ne a cikinta, 'yan biyu ne. Ka kashe rai huɗu sabida duniya. Rai huɗu sabida duniya. Usaini ba shi da abokin faɗa, a sanin da muka yi masa bai da abokin faɗa. Nagartaccen mutum ne, mutumin kirki, mai tausayi, mai jin ƙai. Amma ka kuma jefa mu a cikin wannan masifa bayan wadda muke ciki. Mun rasa mahaifinmu a cikin watan azumin Ramadan. Mun rasa mahaifinmu wata 3 kenan. Iyayenmu suna cikin takaba. Suna cikin takaba ba su gama ba. Ka kuma jefa mu a bala'i. Mun sani lokacinsa ya yi, amma kuma kai ne sanadi. Allah ya saka mana. Allah ya saka mana bala'in da ka sa mu a ciki, ka hana mu kwanciyar hankali, ka cusa mana baƙin ciki. Ubangiji Allah ya mana sakayya.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا
إنا لله وإنا إليه راجعون.